Maganganu da ƙorafi suna yawo a kafafen sada zumunta da cikin gari akan ƙarin farashin wutar lantarki da aka yi. A yau ga mu a daidai Wuse Market da ke garin Abuja domin mu ji ta bakin mutane me za su ce akan wannan ƙarin farashi na wutar lantarki.
Damuwan da muke da shi a ƙasar nan shine in aka kara abu, in dai za mu samu wadata, bai zama damuwa ba, amma kare wuta kuma ba samu wuta ba, mai amfanin kare kuma kuɗin wuta kuma wutan ba samu ba. In ka je wurare da yawa yanzu nan ba samu wuta daga safe har zuwa dare. Saboda rashin wutan nan kuma yana affecting business ɗinmu, yana affecting cigaban ƙasarmu. Amma in za a kare kuɗin wuta, a samu fa'ida, a samu amfaninsa, a samu wutan 24 hours a sati ɗaya, a wata ɗaya, so that a ya gudanar da tafiya. Saboda duk wani ƙasan da yana so ya ci gaba, ya kamata a ce wuta ya samu, a wutan kuma ya saya wata ɗaya, wata 2, shekara ɗaya ba doke wuta ba, shine za ya samu ci gaba.
An samu ƙarin abubuwa da yawa wanda har yanzu ban fuskanci wani jin daɗi a tattare da shi ba. Hasali ma akan wutar lantarkin, an ƙara kuɗin lantarki, amma har yanzu ba ma samun wuta yanda ya kamata. Da a ce ma muna samun shi ne yanda ya kamata, muna biyan buƙata da shi, sai mu ce alhamdulillah. Amma ƙari ake ta samu na abubuwa, amma babu jin daɗi a tattare da mu akan ƙarin da ake samu.
Duk abin da aka ce an ƙara kuma ya zama na cewa kai samun ka ba ƙaruwa yayi ba, so ana ƙara matse ka ne, ana ƙara matse maka samun ka ne. To gaskiya abin kan ba daɗi. Ba za dai mu ce komai ba, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a ƙasar mu, Allah Ubangiji ya gyara mana shugabannin mu, amma dai abin ba daɗi gaskiya, abin yayi yawa.
Gaskiya wannan yana daga cikin babban matsalan jagorancin Najeriya. Kafin ku fita daga wani matsalan, a ƙara muku wata matsala. Dududu sau nawa ku samu wuta na 4 hours, na 24 hours ɗinan da ake bayarwa? To kaga ba a ƙara muku yawan wuta da ake ba, an ƙara muku kuɗin wuta.
Su za su yi complain in yayi wasu kuma, amma har ga Allah yadda ƙasar nan take ciki, economy ƙasar nan yadda yake ciki, talakawa da sauransu, har ga Allah ba za mu ɓoye ba, suna shan wahala. So da ya kamata a ce ƙara kuɗin wutar lantarki nan da an ɗin jinkarta, ya yi haƙuri ya rage kuɗin wutan nan, ya bari wasu abubuwan yanzu da ya sa a gaba ya gama da su, kar kuma kan wahala a ƙara sake wani wahala.
Abin bai zo mana da abin mamaki ba. An ƙara kwanaki muna ganin abin kamar ba wani abu ba ne. Yanzu kwatsam a wannan lokacin gaba ɗaya al'amarin ya canza. Da ka sanya kati, cikin ɗan lokaci kati ya ƙare. Al'amarin sai dai addu'a.